Wannan da kuke ganin refinery ne, matatan mai da Ibrahim Traore ya gina shi da kuɗinsu ba da bashi ba, kuma yana kan ginawa. Na gaya muku na farko na ce ya gina telecommunication na sadarwa, wayan sadarwa, telecommunication na sadarwa, waya. Ya gina telecommunication a ƙasan da kuɗinsu ba da bashi ba. Ya gina the biggest cement company, kamfanin siminti wanda ya fi kowanne girma a Afirka, ya gina shi. Sannan kuma ya gina kamfanin tumatir da kuɗinsu ba da bashi ba. Sannan duk wani ci gaba da kake ganin shi, ana ƙera motan da yake amfani da rana a ƙasan Burkina Faso. To me ya fi wannan? Irin wannan shugaban kowane ƙasa yake muradi. Kowane ƙasa suna son shugaba irin Ibrahim Traore. Ba don komai ba saboda adalcin shi da kuma yanda yake gina ƙasa da yanda yake so ya kawo ci gaba wa ƙasa. In kun duba ga abin da Ibrahim Traore yake, shine shugaban ƙasan Mali da Niger suke so su ma su yi ko kuma suke yi. Niger, Allah ya baku shugaba, amma waɗansu tsiraru a ƙasanku wanda ba su san rayuwa ba, ba su san illan Faransa ba, suke so suke adawa da shi. Irin su Mai Dalili, kullum idan sun hau social media sai dai su ringa zagin Tchiani, suna faɗin waƴansu aibin shi da waƴansu abubuwan da za su kautar da hankalin mutane, saboda kar mutanen Nijar su fahimci me yake faruwa a Nijar ko kuma wani ci gaba Tchiani yake so ya kawo musu. So sai Mai Dalili yake kautar da hankalin mutane, shi kullum adawa yake saboda kar mutane su so Tchiani ko kuma su so abin da yake a ƙasan Nijar. Irin su Mai Dalili ba wai ci gaba suke so ba, a'a, su me za su samu da yaransu kawai. Irin waƴannan mutanen daman suna cin a gwamnatin demokraɗiyya, su ya za su samu su ci da yaransu shine kawai ci gaban da suke so. Su ci gaban da suke yi cikinsu da yaransu shine ci gaban, ba wai ci gaban da ya zamana cewa kowa zai ji daɗi ba. Ƙasa nan gaba shekara 5 zuwa 10 ƙasa zai koma seti. Idan kun duba gani ƙasan kamar Burkina Faso, Mali da Niger suna fama da 'yan ta'adda. Kuma wannan 'yan ta'addan ba wani abu ba ne, Faransa ne kawai ta ƙirƙiro su saboda kar su samu zaman lafiya, saboda sun tsani wannan ƙasashen guda uku. Wannan ƙasashe guda uku suka fita daga ECOWAS suka haɗa ƙungiyansu. Wannan Faransa ba ta son wannan ci gaba. In ka duba ka gani akwai uranium, gold a ƙasan Burkina Faso, akwai a Niger, akwai a Mali. Wannan uranium ɗin shine ake amfani da shi ake nuclear, shi ake amfani da shi ake wutan lantarki. To a nan daman suke zuwa su kwasa ba tare da sun siya ba su kai ƙasansu. Imagine a ce CBN na ƙasa yana ƙasan Faransa, in za a biya ku salary daga ƙasan Faransa za a biya ku. Imagine, ai har yanzu ana mulkan ku. Amma mutanen Mali, Niger, Burkina Faso sun tsaya yanzu sun gane, sun san 'yancinsu, sun daina bin maganan ƙasan Faransa. Sun samu shugabai adalai wanda suka san matsalolinsu, wanda suke so su kawo musu cigaba. Bari in gaya muku wani abu. Shi ci gaba ba a samun shi lokaci ɗaya. A hankali ne a hankali ake samun ci gaba. Lokaci ɗaya ba za ka ce za ka samu ci gaba ba, zai yiwu ba. Duk ƙasan yanzu zan ba ku misali da ƙasan China. Ƙasan China ta samu ci gabanta ne a hankali a hankali ta samu ci gabanta. Ta yaya ta samu ci gabanta? Sun samu ci gabanta kusan shekara 50 suka yi suna aiki kafin su samu ci gaba. Ƙasan China nan da kuke ganin ta. Sanda suka samu shugabai adalai wanda idan mutum ya yi laifi za a yanke mishi hukuncin kisa, in ya saci kuɗi za a yanke mishi hukuncin ƙasa. Su suna kwaminisanci ne. Kwaminisanci shine yadda za a gina ƙasa, yadda za a kawo ƙasa ci gaba kawai. Gina ƙasa kawai, mulkin kwaminisanci. Yanda ɗan ƙasa gwamnati ne za ta mishi komai, kuma yadda za a gina ƙasa shine kawai mulkin su.
Yanzu China tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ci gaba na duniya. So mutanen Mali, Niger, Burkina Faso, sai kun tsaya, kun daure, kun yi haƙuri, kun jajirce, kun goyi bayan shugabanninku kafin ku samu ci gaba. Idan ku goyi bayan shugabanninku, to za ku ji daɗi, kuma za ku ga nasaran shi, kuma za ku ga ci gaba. Ku ringa musu addu'a, suna buƙatar addu'anku. Ku ringa goyon bayan su, suna buƙatar goyon bayan ku. Shi ne kawai abin da suke buƙata daga gunku. Ba kwa buƙatar dimokuraɗiyya. A mulkin dimokuraɗiyya ba a samun ci gaba, sai dai ci baya. Kullum mulkin dimokuraɗiyya ba abin da yake kawowa sai dai ya raba muku kan ƙasa. A ce akwai fati ɗaya, biyu, uku a ƙasa, wannan baya son wannan, ɗan PDP baya son ɗan APC, ɗan APC baya son SDP, ɗan haka ƙasa zai rabu. Gaba za a ringa haɗa muku gaba. Ba a son juna a mulkin. Amma in an ce maka mulkin soja mutum ɗaya ne, ƙasa haɗuwa kai yake a yi aiki wa ƙasa. Kai yana haɗuwa a yi aiki wa ƙasa. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos, da Allah ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Insha Allah duk wanda ya kalla, kawai a sama akwai subscribing, za ka ga wani baƙin abu, ka danna subscribing insha Allah. Ina neman 100,000 subscribers, kuma videos ɗina insha Allah zan ringa sake muku videos ɗina saboda ringa tunatar da ku abubuwan da yake faruwa a ƙasan Burkina Faso da Afirka ma gaba ɗaya insha Allah. Allah ya sa mu dace.